'Yar bangan siyasa, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da alinsa, sabbansa da manu suka bi shi ta farke madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 11, yayin da littafin da ya gabata littafi na 10 daidai, mun dakata ne daidai inda ta ɗan ji zafi kaɗan, ta dai daure dai har aka gama. Ya miƙe haɗe da gyara mata bargon, suka fita da shi da dakta ɗin. Lumshe idon ta yi, bacci na fusgarta, tana tunanin mahaifiyarta da ƙanwarta yanzu ko a cikin wani hali suke. Ta san ma dai duk ma inda suke suna cikin damuwa da tashin hankali matuƙa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbali, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe. Wanda kuma littafin yana zuwa na 20, shi kenan ya bar hannun 'yan Gombe, za su zama su ma 'yan kallo ne kamar yadda sauran suke 'yan kallo. Sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Uwani da Rashida ne zaune a falon gidan Wasila. Abin duniya duk ya biya taro ya yi musu yawa, ga dai abubuwan more rayuwa da jin daɗi, amma kuma rashin Wasila a tare da su ba ƙaramin giɓi ya yi wa rayuwarsu ba. Suna matuƙar ƙaunarta, musamman ma mahaifiyarta Uwani. Tabbas sai yanzu ta yi tunanin irin haɗarurruka da ta jefa kanta duk dan ma su ji daɗi su samu walwala. Wannan al'amari da ya faru da Wasila ba kowa ne silarsa ba sai mai allo, saboda haka ta ci alwashin zuwa har can inda yake ta yi masa wankin babban bargo. Ta tabbatar da cewa Ahmadu kuɗi ne ya je ya siya Wasila a hannunsu, su kuma sun ga kuɗi suka yanke hukunci ba tare ma da saninta ba a matsayinta na mahaifiyarta, don haka dole ta je ta nemi haƙƙinta kuma ta ci musu mutunci iya san ranta. Rashida ta ce, gaskiya uwani, da zaki bi shawara ta da sai na ce ki haƙuri, ki bi maganar a hankali, ki bar wannan magana. Mutumin fa da anti Wasila ta aura babban mutum ne mai kuɗi wanda ma duniya ta san shi. Ke ma in baki manta ba, na san ma ba za ki mance alkhairinsa ba. Shine fa mutumin nan da ya taimaka mana ranar da muka je siyayya da daddare, barayi ma suka biyo mu. Ni a gani na ma kamar ma gata kawo malam yayi wa anti Wasila da ɗaura mata aure da mutumin, wallahi ba tsaran aurenta ba ne. Wani ta ce, komai dai mene ko ma menene ma zaki ce ba zan yadda ba. Sai na je na ji ba'asin abun da ya faru. Akan me za su ɗaura wa ‘'yata aure ba tare da sani na ba? Rashida ta ce, to sai dai ki tafi ke ɗaya, ni ba zan bi ki ba. Don gaskiya ina jin kunyar haɗa ido ma da kawo malam. Ta ce, to ai dama kin fi ƙaunarsa a kaina, sam ba kya kishi na Rashida. To sai me? Ki je ki ta yi. Shi yasa ma nake alfahari da Wasila saboda tana kishi na da ƙaunar abin da nake so. Uwa ne ta dinga zazzagawa Rashida masifa kamar ma za ta yi mata baki kan kawai dai ta ce ma ba za ta raka ta Garko ba gurin malam mai allo. Ɓangaren gidan gwamna kuwa duk ma wanda ya san ma muhimmancin Wasila a tafiyar su ta siyasa sai da ya jajanta al'amarin, musamman ma gwamna da babu irin zagi da bai yi wa Ahmad ba. Shawarwari suke ta kullawa akan yaya ma za a yi su fita da Wasila daga cikin gidan. Camas da yanzu ma ta zama a madadin Wasila tana zaune kusa da mutumin nata Alhaji Ma'aruf, ta ce, ga shawara na san ma za ta yi matuƙar tasiri da amfani. Duk suka mai da hankalin su kanta. Ta ce, me zai hana ma kawai a ɗauki matakin sheƙa shi bazau ta hanyar 'yar gasken. Ta yi kwance-kwance kawai ta saki jiki da shi, tana nan ta nan ne ma za mu samu dama mai sauƙi a kan shi. A take sai kaga an yi masa kwaf a masa kwaf ɗaya ba tare da mutane ma sun ankara ba. Kaga mun ci riba biyu kenan a kan shi. Gwamna ya yi murmushi yana faɗin, hakika wannan yarinya ƙwaƙwalwarki na ja sosai. Wannan shawara taki ita ce daidai a halin yanzu, duk abin da muka yi jama'a ma za su gane mu da wuri. Shi kansa ma zai gane mu. Abin da za mu yi shine mu ɗauke hankalinmu daga kanshi ta ɓangaren auren shi da Wasila. Mu ci gaba da harkokin siyasar mu kamar yadda muke yi a da. Eh zai ce, to yanzu me abun yi? Ta masa ce, ku bar komai a hannuna, da sannu ma zan aiwatar mana da ƙudurin mu insha Allah. Duk yanda ma zan yi in samo nasarar shiga gidan duk da dai ya zuba matakan tsaro. Hakan ba zai hana ni aiwatar da ƙudirina ba insha Allah. Duk yadda ma zan yi in samu nasarar shiga gidan. Tunda duk da ma dai ya zuba matakan tsaro, amma hakan ba zai hana na samu hanyar shiga ba. Zan samu Wasila, za mu tattauna kan magana da muka yanke da ku. Eh sai ce, to ban taɓa maganin ɗan akuya ba kamar ba iyaka. Ashe ma kwance kwance yi mana kawai, ni ban ankare ba, kawai na jiya mana wuf. Ya san wannan yarinya na da amfani a tafiyar mu.
Sai da ya san hanyar da ya bi ma dare da rana ma ya raba mu da ita, zai gane shayi ruwa ne. To kamar dai yadda Dr. Nasir ɗin ya ba da, hakan ne ya kasance da Wasila. Misalin ƙarfe 12 na dare ta farka, lokacin ma ruwan da aka ɗaura mata ma ya ƙare. Da ta farka da wata matsananciyar yunwa, cikinta sai ƙugi yake. Hannunta ta ɗan ɗaga kaɗan tana rintse idanuwa sosai, hannunta ya mata tsami. Ta sanya ɗaya hannun nata ta cire abin da aka yi mata ƙarin ruwan, tana ɗan matsa gurin. Tana zuro ƙafafuwanta da niyyar sauka daga bed ɗin ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Yana sanye da pajamas, ƙirjinsa a bayyane, kasancewar ma bai ɗaure igiyoyin rigar ba. Da sassarfa ya ƙarasa kusa da ita ya ɗan yana tambayar ta ya jikin nata. Kasa kallonsa ta yi, ta rasa ma wani irin iskanci ne wannan haka. Kawai sai ya dinga zuwa inda take da ƙirji a buɗe, shi gashi ƙato da shi, duk sanda ma idanuwanta suka sauka akan faffaɗan ƙirjinsa takan ji wani iri a tare da ita. Shi yasa ma ko da wasa ma ba ta son kallonsa cikin irin wannan shigar. Yana tsaye ya ga ta miƙe tsaye, jikinta da ƙwari, ba ta tangaɗi da layin da take irin na ɗazu. Nan ya fahimci mata ɗan samu rangwame. Ya bi ta da kallo har ma ta shiga toilet. Mintuna 5 ta yi a ciki ta fito. Bakinta na ta wanke, ta ɗan ɗaurayo fuskarta. Babu abin da take muradi sai abinci, kowane iri ne yanzu. Tana zaune a bakin bed, shi kuma ya fita. Bai jima ba ya shigo ɗakin, hannunsa riƙe da plate ɗin abinci mai zurfi, ya ajiye mata ƙasan kafet. A natse ya ce, "Ga abincin nan, ɗauki ki ci kafin ma ki sha magani." Ya ɗauka ma za ta yi masa musu irin na yanzu, sai ya ga ta ɗauko ta sauka ƙasan kafet ɗin da sauri-sauri, ta buɗe plate ɗin abincin tana juyawa. Fried rice ce wacce ta sha kayan lambu da kanta ta haɗe komai, ta ji yawunta ma baki ɗaya ya tsinke. Ta ciko cokali da sauri ta tura a bakinta. Fita ya yi da niyyar ɗauko mata magunguna, yana dawowa ya iske ta cinye abincin nan tas, ko ƙwallon shinkafa ko ƙwara guda ɗaya bata bari ba. Sosai ya shiga mamaki, ya dinga kallonta yana kallon plate ɗin. Kunya ce ta kama ta, sai ta dinga ɗauke kanta tana zumbuɗa baki. Gyaran murya ya ce, "Karɓi magani ki sha, idan ma kuma abincin bai ishe ki ba akwai a cikin kicin." Okay? Kamar ma ta ƙi karɓar magani, sai dai kawai ta karɓa, ta ga dai kuma ma kanta za ta cuta idan ta ƙi karɓa. Ta miƙa hannuwa ta karɓa, ya kama hanya ya fice daga ɗakin abinsa. Ajiye maganinta ta yi tana tunani, ita fa abincin nan fa bai ishe ta ba, gashi tana jin kunyar zuwa ta ƙaro. Miƙewa ta yi ta buɗe ƙofar ɗakin hankali, ta ga baya falo, ta ɗauki plate ɗin ta fita. Da lalube ta iske kicin ɗin, ta tsaya dai tana ƙare masa kallo. Kicin sai ka ce ma ɗaki, an yi masa jeri iri-iri da na'urori, har da ma AC, freezer irin na kwancen nan guda uku. Shi kan shi gas ɗin da ke kicin ɗin ba ta taɓa ganin irin shi ba. Kicin ɗin ya yi masifar burge ta, ta dinga kalle-kalle sai da ta gaji ta buɗe tukunyar da ke kan gas ɗin, ta ɗebo abinci ta fito. Sun kusa buga karo da shi yayin da yake ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin. Ita kuma ta fito daga kicin. Da sauri-sauri ta matsa gefe, gabanta na faɗuwa. Ya kalli plate ɗin hannunta ya ga dai ta ciko abinci. Kamar ma yayi magana, sai kuma ya ja bakinsa ya kulle, ya nuna mata hanya da hannunsa. Simi simi ta wuce, kunyar duniya ta bi ta ishe ta. Kar fa gayen nan fa ya ɗauka ita mayunwaciya ce ko zulamammiya. Asali ma ita fa abinci bai dame ta ba. Takan iya yin ci biyu kacal a rana ko ta ci sau ɗaya in dai za ta yi ɗan ciye-ciyenta shikenan. Ko da ta sanya abincin a gabanta kasa ci ta yi, tunda ta yi loma uku sai ta ajiye cokali ta zabga uban tagumi, tunanin rayuwa ta shiga yi. Wato kun san dai mutum yana jin yunwa ko zai iya kalla ko abincin gari guda ma zai iya cinyewa. To tun da suka taso ita da ‘yar uwar tata da mahaifiyarta suke shan wahala ta duniya, babu irin wuyar da mahaifinta bai sha kan asirinsa ya rufu ba, har ma wanki da guga ya yi, kana kuma ya yi faskaren itace. Ya sai da kayan miya, duk wata sana'a da Yahuza mai rasuwa ya san zai yi yana yi dan duk asirinsu ya lulluɓa. Sai dai kash, Allah da ya halicci uwa ya halicce ta ne mara godiyar Allah, duk irin ɗauki ba daɗin da babansu ke yi a kansu ba ta gani. Tun suna yara ƙananuwa take so ta koya musu bin maza talla, babu irin wanda ma bata ɗora wa bin maza. Talla babu irin wanda ma bata ɗora wa Rashida ba, saboda ita ce mai ɗauka. Ita kuwa duk ma ranar da ta ɗora mata tallan to fa sai ta zubar da kayan a kwata. Tana sane da haka sai ta daina ɗora mata. Lokuta bayan lokuta. Lokutan baya samari 'yan bana bakwai ne har ma sun soma latse-latsen Rashida tun ma bata kai shekarun haka ba. Wannan dalili ne ma ya sanya ɓacin rai ya kwantar da Yahuza, ashe ma kwanciyan yayi Kwanciyar da ya yi wacce ma ba zai tashi ba kenan. Ya zo ya mutu. Sai suka sake shiga tsananin takura da damuwa da rashi da kuma ƙangi na talauci. Uwani ita ma marainiya ce, ita ma san ma bata ma taso tare da iyayenta ba. A hannun ƙanin babanta ta rayu, rayuwa da ta yi a gidan kawun nata mara daɗi ce, ta sha wuya sosai. Matansa suka mayar da ita 'yar aiki, komai ita take musu, ga 'ya'yansu ba sa sa me ne nake faɗa ne? Uwani ita ma marainiya ce, ita ma san ma bata ma taso tare da iyayenta ba. A hannun ƙanin babanta ta rayu, rayuwa da ta yi a gidan kawun nata mara daɗi ce, ta sha wuya sosai. Matansa suka mayar da ita 'yar aiki, komai ita take musu, ga 'ya'yansu ba za su sanya su su yi aiki ba, sai ita. Tana ji tana gani za su tura 'ya'yansu makaranta, amma ita tana zaune, dan ma kawun nata ya yi niyyar sanya ta a makaranta. Sai suka nuna rashin amincewarsu saboda suna ganin duk sanda ma ta fara zuwa makaranta to aikin gida zai dawo hannunsu. Shi kuwa dama mutum ne da baya ƙaunar ɓacin ran matansa da 'ya'yansa. Sai ya ƙyale Uwani ta dawwama cikin bauta, babu arabi babu boko, haka take rayuwa. Gurin yawon cefane suka haɗu da Yahuza a lokacin yana sayar da kayan gwari. Ai kuwa tsabar kyawunsa ya sanya Uwani makancewa a kansa. Duk da a lokacin fa manya-manyan mutane masu hannu da shuni suna fitowa suna santa, ciki har da uban gidan kawun nata. Ta ce ita fa Yahuza take so. Kawu yayi yayi da ita ta amince da uban gidan nasa, ta ki fafur. Gefe guda kuma matansa na ƙara ingiza ta har ma kar ta je ta auri Alhaji Bala, domin dai suna ganin idan ta aure shi to ta wuce takaici. Sai suke baƙin cikin hutun da za ta samu, suka dinga zuga ta da faɗin idan ma ta aure shi matarsa sai ta kashe ta, don Hajiya Larai ba ta zama da kishiya, ta sha hauka ta kishiyoyinta suna bin bola, yanzu haka ma akwai kishiyoyinta ma da ƴan uwansu ma ba san inda suke ba, duk ta bi ta kora su dajin Allah. Da jin wannan magana tasu sai Uwani ma ta sake rikicewa, ta tsorata, ta duburburi cewa kawo dole fa ta sanya ya ce da ita maza maza ma ta sanya shi Yahuzan ya turo magabatan shi. Yahuza ya ɗauko malam mai allo da kawunsa suka zo har ma gurin kawun Uwani aka tsaida maganar ɗaurin aure. Ranar da aka ɗaura auren kawun ya ba ta sadakinta a hannunta ya ce, Uwani, tun da ke baki ɗauke ni a matsayin uba ba, kina bijire umarni na, to shikenan ki je, na yafe ki daga zuriyata, tunda dai Yahuza kika zaɓa ki je, babu ni babu ke. Kar in sake ganin ƙafafuwanki a gidana, duk ma sanda kika zo min gida to sai na yi miki korar kare. Ki je ƴan uwan Yahuza su zama ƴan uwanki. Uwani ta dinga kuka tana ba shi haƙuri, fata-fata ya yi mata ya kore ta a ƙofarsa. Wannan shine dalilin da ya sanya uwan take rayuwarta ita kaɗai, daga ita sai 'ya'yanta, kuma tun sanda kawun nata ya kore ta bata sake taka ƙofar gidansa ba, kana kuma bata ma barin su Wasila su je. Abin da janyo musu rashin jituwa da kawu mai allo, lokacin da Yahuza ya mutu ya zo ya ɗauke mata yaya, ta yi magana ya farfaɗa mata maganganun banza mai zafi. Ashe dama tun lokacin ɗaurin aurenta da Yahuza kawunta ya dinga faɗa malam ɗin ba ta da hali, ba ta jin magana, gararan ba take, gararriya ce, ba ta da biyayya, dalili kenan ma da ya sanya ma ya mata aure. To tun daga lokacin kawu malam yake mata kallon mara tarbiyya, gaba mai muni ta shiga tsakaninsu. A cewarsa ai tun da ba ta yi wa kawunta biyayya ba to waye kuma za ta yi wa? Da faɗin wannan magana tasa ita kuma sai ta ƙudiri aniyar cewa in dai ita ce mahaifiyar su Wasila to ita ma ta ɗauki alƙawarin ba za su taɓa yi masa biyayya ba, zai ga rashin tarbiyya a zahirin gaske. Wasila kuka take sosai tana ƙara ƙullatar malam mai allo. A ganinta duk shine silar faɗawarta cikin wannan hali da take ciki. Haka kawai zai kama ya ɗaura mata aure da wanda ma bata so, alhalin ma ba shi ke ciyar da ita ba, kuma ba shi ke shayar da ita ba. Hasali ma kullum cikin aibata su yake ita da mahaifiyarta da ‘'yar uwanta. Ta tabbata kuɗi Ahmadu ya sakar masa, shi yasa ma ya ruɗe yanke mata wannan hukunci. Ta yi alƙawarin insha Allahu daga shi har Ahmadu sai ta ba su kunya, auren da suka ɗaura da shi da babu duk ɗaya, domin dai tana nan akan bakanta, wallahi sai ta fita. Sai ta kubce daga gidan nan. Wannan kenan. Masu amfani da shi ku kasa kunne, wanda ba kwa son amfani da shi ku jira in na gama sai ku ja. To, wannan sirri a jikin ɗan zogale akwai wani abu kamar fure, za ku gan shi saman zogale. To wannan abun ba ƙaramin sirri ba ne a tattare da ƴa mace, yana matuƙar saukar da ni'ima nan take. Duk bushewarki da rashin ni'imarki, idan kina tauna wannan abun na jikin zogale kina matsi da shi, sai kin zama ƙorama. Kun san ƙorama ko? Ba ta bushewa. ‘Yar uwa ki gwada ki gani, za ki bani labari.
Ki cire ki saka a bakinki, ki tauna yayi laushi, sai ki cusa a gabanki. Kina zuwa inda kike zaki ji wandonki ya jiƙe cakaf. Yini zaki yi kina tsarki fa, amma kuma ƴar uwa ki yawaita tsarki da ruwan ɗumi fa, domin in kina ma da ni'ima kuma a buɗe kike, kin ga an yi biyu babu ni'ima. Namiji na so ya ji gam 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 in ya je wurin ya ji a da ƙyar yake wucewa, sannan ya ji ruwa na ɗan gudana kaɗan kaɗan a jikinki. In dai yana ɗan jin jijiyarsa tana ɗan jiƙa fa, zai ji shi tamkar ma a cikin teku yake. Wannan sirri na baku saboda ƙauna, ku gwada ƴar uwa. Ni ma an faɗa min ne aka ce na faɗa muku yadda aka rubuto ne na karanto muku shi, kar ku ce na zama wani kala, kun ji ko? Sai kawai ku yi fiska ku ji ma kaman ba ku ji ba. To, da sassafe Uwani ta shirya tsaf domin dai lokacin Rashida ma bata tashi ba, ta kama hanyar garin Garko. Lokacin da ta isa garin, Malam Mai Allo mana tsangarsa, ta iske matarsa Bitan tana aikace aikace kamar yadda ta saba. Bitan ta shimfiɗa mata tabarma tana mata barka da zuwa. Uwani sai cika take tana batsewa tana faɗin, ni fa ba zama na zo ba, na zo gurin mai gidanki. Bitan ta ce ayya, ai kuwa yana tsangaya tare da almajirai, sai bayan sallar azahar ma zai shigo. Uwani ta yi shuru tana ɗan tunani. Bitan ta kawo mata ruwa cikin kwanon silba, ko kallon ruwan ma bata yi ba, ta miƙe tana faɗin, ni zan je tsangayar tashi domin dai in yi abin da zan yi in tafi. Bitan ta ce haba Uwani, idan ma hankali ya bata ai natsuwa ake sawa ta dubo shi. Ki yi haƙuri don Allah ki zauna mana har ya shigo gidan sai ku yi magana, ni na san ma abin da yake tafe da ke. Da faɗin wannan magana ta Bitan sai Uwani ta ƙara ta hauta da masifa, ƙiris dama take jira, ta ce ashe ma kin san abin da ke tafe da ni, amma kike cewa ma na zauna, wato ma tare da ke ma aka haɗa baki aka ɗaura wa ‘yata aure ba tare da na sani ba ko? Kun ga kuɗi kun ruɗe da ke har mijinki. To gashi nan lokaci kankani ma har naman wuya ma kin yi, to wallahi ma da sake, kamar yadda malam ya tozarta ni ya wulaƙanta ni ya nuna duniya ni ban isa ba, to ni ma sai na kunyata shi a gaban almajiransa. Bitan ta ce dan Allah ki daina wannan magana Uwani, ita fa rayuwa da kike ganin ta yar sannu ce, wannan balokokon da kike yi duk a banza, tunda dai aure an riga da an ɗaura, ai magana ta ƙare, kuma kina maganar mun ga kuɗi, ƙarya kike yi, mu ba kuɗaitu ba ne, mu ba kuɗayayyu ba ne, abun wani bai dame mu ba, ki je dan Allah ki tambaya ki ji yadda al'amarin ya faru tukun har ma ki yanke hukunci. Babu wanda ma zan tambaya, ai ni ba yarinya bace da zaki wani zaunar da ni kina min wannan magana na rainin hankali. Wallahi idan ni ce na haifi Wasila sai na sa ta kunyata mijinki tunda dai bai san ma ya kamata ba. Bitan ta ce ai sai ki je ki ta yi mai ɗora ‘ya'yanta kan turba mara kyau, ke ce za ki yi nadama mara amfani. Wani ta zura takalmanta tana faɗin ke da mijinki ne za ku yi nadama amma ba mu ba. Aure kuma an ɗaura saboda kuna samu, kun sa an ɗaura ne saboda kuna samun kobo da sisi ko? To ba zai yiwu ba, sai na kwance wannan auren wallahi. Bitan ta bita da kallo cikin tsananin mamaki, tabbas babu abun da ke damun Uwani sai jahilci. A irin wannan zamani yarki ta auri mutum mai hankali kamar Ahmadu amma ki ce wai sai kin warware auren, tabbas gaba tana tare da nadama a gaba. Uwani na fita kai tsaye tsangayar Malam Mai Allo ta nufa, tun kafin ta karasa ya hango ta domin Uwani ma ba baƙuwa bace a gurinsa, sai ya gyara zamansa kan kujera ƙarfin da yake zaune yana sauraron isowarsu. Ganin ta iso inda yake ta yi masa kerere a ka tare da faɗin gurinka na zo. Sai fara ƙoƙarin miƙewa daga kujeran da daga hannu, dakata dakata malam, yi zamanka ba sai ka tashi ba. Ido ya zuba mata, su ma almajiran tun sanda ta fara magana suka dakata da karatun da suke kawai suna kallon ta. To an yanka ta tashi, duk wani kumbiya kumbiya da munafurci da kuka kulla ya fita sarari, Allah ya tona asirinku. Ni Uwani na samu labarin abin da kuka yi wa yarinya ta Wasila. Na farko dukkaninku da kai da ƴan uwan naka ba ku san ma ci da shan Wasila ba da Rashida tsawon shekaru 10 ko in ce 10. Kwabonku bai taɓa shiga tsakanina da ku ba. Kuna Katsina muna Daura, mu yi aikatau mu yi sirfau, mu yi wankau mu yi dakau, duk da sana'ar da ta kama don mu ciyar da kanmu sai mun yi da kanmu. Kuna a matsayin iyayen Wasila da Rashida ba ku sani ba. To tur tur da wannan zumunci naku, Allah wadaran irin wannan zumunci. Sai da na gama shan wahala da ‘ya'yana suka girma suka kawo munzali sannan ne ma za ku nuna min iko a kansu? Ba zai yiwu ba, kuma ba zai yiwu ba. Shin malam ma wani irin ma zagi ne ma baka yi min ba? Wace irin kalma ce ma baka jefe ni da ita ba? Amma kuma saboda tsabar son zuciya kwatsam sai na tsinci labari a gari cewa wai ka ɗaura wa ‘yata aure saboda kwaɗayin abin duniya.
Yanzu baka ji kunyar wannan abun da ka aikata ba? Ta ƙare magana tana share shi da manyan idanuwanta. Malam jikinsa ya yi sanyi laƙwas. Tun da yake a duniya ba a taɓa tsinka shi a cikin jama'a irin yau ba. Amma babu shakka Uwani ta gawurta gurin rashin kunya da rashin arziki. Ta sake tsare shi da ido tana faɗin, kai nake jira, ka bani amsa malam. Gefen babbar rigarsa ya sa ya goge gumin goshinsa, ya ce idan ma kin koma gidana a natse zan zo na yi miki bayanin yadda al'amura suka kasance. Babu wani gidanka da zan koma fa, in koma in yi maka me? Hukunci na riga da na gama yankewa shine idan kana taƙamar kai ne waliyin Wasila to ni ce nan na tsuguna na haife ta. Saboda haka ka kwana ma da shirin wannan auren da ka ɗaura shi da niyyar biyan buƙatar ranka sunan shi lalatacce, don ko sati 2 ma ba za ta cika ba sai Wasila ta fito. Mu zuba ni da kai mu gani. Tana ƙara magana ta kaɗe zaninta ta ƙara gaba. Zuciyarta wasai buƙatar ta ta biya. Yau ta rama irin rashin arziki da malam yake mata shekara da shekaru. Uwani na barin gurin malam ya sunkuyar da kanshi ƙasa, masifar kunyar almajiransa yake yi. Babu shakka dukkanin maganganun da Uwani ta faɗa akan shi gaskiya ne. Tun bayan rasuwar ɗan uwan nasa Yahuza da ya ɗauko su Wasila suka bujire masa tsawon shekaru 12, bai ma sa ya waiwayi inda suke ba, daga shi har auren har sauran 'yan uwansa. Uwani ita ya ta kasance ta ɗauki nauyi, take ɗauki babu daɗi da 'ya'yanta har Allah ma ya sa suka kai munzalin girma. Haƙiƙanin gaskiya yanzu shi ma ya gano laifinsa. Zumunci ba abun wasa ba ne. A lokacin da su Wasila suka bujire masa akwai ƙuruciya a tare da su. Bai kamata ya ce zai wofintar da su ba a matsayinsu na waɗanda ba sa da kowa a garin Kano. Uwani ta yi namijin ƙoƙari a kansu da rayuwarsu. Yanzu ya gano abin da suka aikata wa yaran nan san ma bai cancanta ba. Kuma ma duk abin da Uwanin ta yi masa a halin yanzu ba ta da laifi, tabbas haka ne. Kamata ya yi kafin ɗaurin auren nan a sanar mata kuma me za ta yi dai na lokaci ƙanƙani ne. Magana ta wuce, amma ga yanayin yadda ma ya ga ta ɗauki lamarin da zafi dole ya yi wa tufkar hanci. Idan ma ba haka ba babu shakka tana iya zuwa ta girgiɗe wannan aure da ya ɗaura, wanda yake sanya ran mutuwa ce kawai za ta raba auren. Ya sake sanya gefen rigar shi ya goge gumi, kana ya ɗago yana kallon almajiran nasa sai hayaniya suke suna bulala ya ɗaga ce to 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 a ci gaba a ci gaba to. Suka ruɗe da karatu kowannensu da allo a hannunsa. To wannan kenan. Ɓangaren can ma suna tsaye a bakin gate ɗin gidan Ahmadu suna fafata da masu gadi, magiya take musu suna botsarewa. Kin ga Hajiya, yanzu mai gidan nan fa fita kuma ma bai sanar da mu zuwan ki ba. A ƙa'idar shiga wannan gida sai kana da shaida, idan kina so ma mu barki ki shigo to ki nuna mana shaidar ki. Ɗaya daga cikin masu gadin ne yake wannan magana. Ni bana da wata shaida da zan nuna muku, amma na ce ku shiga ku shaida wa matar gidan cewa ƙawarta ta zo mai suna Hadiza ‘yar Camas. Na san kuka sanar mata da cewa ni ce za ta ba ku umarni kan ku buɗe min ƙofa na shiga. Wanda ya magana da farko shine ya sake magana da faɗin, kin ga Hajiya, ita kanta matar gidan da kike magana a kanta ba ta da wannan fawa ɗin, ita ma cikin tsaro take, babu wanda ya isa ya ba mu umarni mu bi idan ma ba mai gidan ba. Camas ta saki wata murmushi tana girgiza kanta. Jakarta da ke rataye a kafaɗarta ta fito da ita, ta zuge zip ɗin kuɗi, ta ɗauko ɗauri da ke cikin jaka. Ta lissafa 20,000 ta miƙa wa mai maganar. Karɓa, na lura toshiyar hanci ne kake buƙata, babu damuwa, idan ma kun kwantar da hankalinku yanzu ne zan je kawai na fito. Shiru yana kallon kuɗin hannunsa, sai ya juya yana kallon sauran 'yan uwan shi. Sunduki ne ya ɗago masa gira alama ma ya karɓi kuɗin. Sai ya sanya hannu ya karɓa da faɗin, to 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 ki shiga, amma mintuna 20 kacal muka baki, ki yi ki fito domin dai yallaɓai na iya dawowa da kowane lokaci. Ta masa ce to babu damuwa, yanzu yanzu zan fito. Suka buɗe mata ƙaramar ƙofa ta shigo. Sunduki ne ya tashi da ƙyar, da ke irin mutanen nan ne masu masifar ƙibar tsiya, shi yasa ma ake kiransa da suna Sunduki. Ya ce ɗan tsaya nan. Tsayawa ta yi, ya tafi ɗinkis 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 yana dudduba. Abdulmumin yake nema bai gan shi ba. Ya ji daɗi hakan, ya san yaron munafuki ne zai iya faɗa wa mai gida abin da ke da akwai. Ya dawo inda take tsaye ya ce mu je na raka ki ƙofar da za ta sada ki da cikin gidan. Tare suka jera ya nuna mata ƙofar daga can nesa, godiya ta yi ta ƙara gaba da sauri. Wani abu ta dinga matsawa jikin ƙofar. Wasila na takure a kujerar falo ta miƙe zumbur bakin ƙofa ta nufa. Waye? Ta faɗa. Camas ce ta ce.
Sauri da Allah ki buɗe min Wasila. Jin muryar ta ma ya sanya da sauri sauri ta buɗe mata ƙofar. Tana shigowa suka rungumi juna, Wasila ta fashe da kuka ta ja ta suka nufi cikin falo. Can ma sai binta take da kallo, tana bin falon da kallo. A cikin wannan daular Wasila take, ita na can tana yawon ɓaɓatu da maza ta aikan ba za ta yi yawo ita kaɗai ba. Duk yadda za ta yi sai ta yi ta turduƙe wannan aure na Wasila. Sun taru sun zama ɗaya suna yawo a gari. Shawarwarin da take ta yi kenan da zuciyarta a lokacin. A zahiri kuwa cewa ta yi, Wasila, ban taɓa ganin 'yan iskan mutane ba kamar masu gadin gidan nan. Shegu tsinannu, zuwa na uku sun hana ni shigowa, sai da na ba su 20,000 tukunna, shi ma da sharaɗi kan mintuna 20 kacal suka yadda na yi na fito. Rabu da yin iska, ni ma ranar sai da na mari ɗaya daga cikinsu. Ai ba laifinsu ba ne, na ubangidansu ne, babu babban mara mutunci irinsa. Camas ta cire ƙaramin gyalen da ke jikinta tana kallon Wasila ta ce, wai dan Allah da gaske kike aure ne tsakaninki da Ahmadu? Wasila ta ce, wannan wace irin magana ce Hadiza? Ko zan yi miki ƙarya? Ai ba zan yi miki irin wannan ba. Yau tsakanin kwanaki 5 kenan da auren inda ya je har garin Garko aka ɗaura aure. Camas sai ƙwaƙwas ƙwas. Ita fa duk ta bi ta susuce, komai na gidan Ahmadu ya tafi da imaninta. Kai shi kanshi ma fa so take ta ji yanayin jijiyarsa a jikinta, sha'awarsa take sosai da sosai. Jam. Amma mutumin nan fa ya karyo miki, ya karya miki alƙadari. Sai da aski ya zo gaban goshi sannan zai zo ya miki haka. Wallahi ki san ma yadda zaki ki fece daga gidan nan. Ki fece daga hannun wannan mugu mugu mugunta ne kawai zai miki. Jiya fa da muka zauna fa meeting fa gwamna yake cewa fa matuƙar fa ya sake samu hawan kujerar mulki ke zai baiwa muƙamin mai bashi shawarwari, saboda ya yaba da ƙoƙarinki a wannan tafiya. Shine dalilin da ya sa ma na yi duk yadda ma zan yi na shigo gidan nan domin dai in shaida miki abin da ke faruwa. Gwamna da sauran ƙusoshin gwamnati hankalinsu gaba ɗaya ya biya tashi da faruwar wannan al'amari. Sun ce ku yi ƙoƙari ku kubce daga hannun Ahmadu. Ki kubto daga hannun Ahmadu. Saboda Ahmadu ya aure ki ba da wata kyakkyawar manufa ba. Kuma ma ke ma ki zauna ki nazari sosai da kyau ki gani. Sai da daɗin ya zo sannan ma zai miki wannan wulaƙanci. Ai wallahi ki nemi mafita tun kafin dare ya miki. Wata zazzafar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Camas, na rasa yadda zan yi da mutumin nan Ahmad. Duk inda kike tunanin shi wallahi Ahmadu ya wuce nan, mugu ne. Duk wata kafar mugunta da kika sani ya santa. Tsakanin kwanaki 5 ɗin nan ni kaɗai na san irin wuyar da na sha a hannunsa. Sau biyu fa yana sumar da ni, har ma jinya na kwanta. Yau ne kawai ma na ɗan samu sauƙi, in kin lura ma za ki gani. Babban tashin hankali na Uwani da Rashida, duk da na san akwai kayan abinci a gidan, babu wani matsala. To amma fa na san suna can hankalinsu a tashi saboda rashina. Camas ta ce, gaskiya kam hankalin Uwani ya tashi, sau biyu fa muna zuwa fa gidan nan da su, ba ma samun damar shigowa. To amma jiya na je can gidan naki na kwantar musu da hankali, na ce yau zan yi duk yadda zan yi na samu ganin ki. A nan take shaida min cewa ita ma ta je can garin ku Garko ta yi ma mai allo wankin babban bargo sam, ita ma bata maraba da wannan aure naki. Aiki bari kawai Camas. Babu wanda ma ya cuce ni irin mutumin nan, ni na fi zargin ma kuɗi ya kuza masa shi yasa ma min wannan irin wulaƙanci. Wai kamar ma ni budurwa a bani sadaki na 5,000, wulaƙancin ai yayi tsanani. Camas ta saka dariya tana faɗin, tab, amma gaskiya tsohon nan bai da M. Yo ko ni da nake a fanko ai ba zan yi arha irin taki ba. Wallahi na ci albashin sadakin aure na sisin gol ne da ƙatuwar mota da ƙaton gida. Ha, kina nan kina ɓoye budurci an ba da shi kan mafi ƙarancin kuɗi. Ha, Camas ta dinga sheƙa mata dariya da kwanciyar da ɗaga mata hankali. Ɓata rai ta ce, kin ga Hadiza, ba na son ma iskanci da rashin mutunci. Ki bar dariya, budurci na na nan yadda yake, 5,000 ɗin sadakin nan na ajiye shi ne. Na faɗa masa da aurensa da babu duk ɗaya ne suke a gurina. Kar ma ya yi tunanin ma zai samu budurci na. Shi kuma mai allo duk sanda ma na kubce daga wannan gida to ya kwana da shirin garin Garko sai an ji mu da shi wallahi tallahi. Camas ta ce, da kyau ƙawata, yanzu wani mataki ne kika ga ya kamata a ɗauka na kuɓutar da kanki daga hannun Ahmadu Musa? Lallai kam. To, wani sirrin. Yawo babu takalmi a cikin ruwa yakan janyo wa mace babbar illa.
'Yar uwa, ki lura da kyau, da kyau sosai. Sanyi na saurin shiga ta ƙafafuwan mace. Ba za ki gane haka ba sai ranar da ya so mu yi miki illa matuƙa. Ki tsare jikinki idan za ki aikin ruwa, kina ƙoƙarin sanya slippers domin kare kanki da lafiyarki. Idan ma har kina kallon cewar ya zama dole kenan. Idan kuma babu dama ma, ki ƙara da safa in har shi ruwan ba zai taɓa safan ba. Amma zai taɓa safar, to akwai matsala. Ki dai saka slippers ɗin. Tafin ƙafanki kada da ya dinga zama a cikin ruwan on to on. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato 'yar bangan siyasa. Lallai kan wannan shawarwari nata ba mu san ta ya zai kasance ba.